Ina jin ka, Alhaji Sunusi.
Yallaɓai, kamar da yadda abin yake tun farko har yanzu haka yake. Saboda a wancan lokacin an je gidana an yi bincike tare da yi min wasu tambayoyi. Kuma na tabbatar muku da cewa ban san komai ba dangane da ɓatan Bara'atu.
Mutanen da ake zargin tana hannunsu, ka taɓa ganin wani za ka iya gane fuskarsa ko kuwa da muryarsa?
Yallaɓai, ban san komai ba dangane da ɓatan Bara'atu, kuma har yanzu ma dai haka ake. A mutane yallaɓai, ban san fuskarsu ba, ban kuma taɓa maganin su ba. Ni muryarsu kawai na taɓa ji a waya. Amma dai zan iya baka lambar wayarsu sai a neme su a kai.
Bara'atu tana zuwa gidanka lokaci zuwa lokaci, haka ne?
Eh, gaskiya ne.
Ka ƙaurace wa matarka kama daga rashin cin abincinta, rashin kulawa da ita, da kuma raguwar abubuwan da ya kamata haƙƙi ne a kanka na auratayya.
Ba, yallaɓai, ni tsakanina da ita gaisuwa ce kawai.
A yin hakan, kana gani ba za a zarge ka akan cewar wannan abin da kake yi yana da alaƙa da waccan magana ta Bara'atu ba?
To yallaɓai, ni ina ganin ba gyara zan yi maka ba, amma me ya kawo zancen iyalina a ciki? Wannan matata ce, sirrina, abin da ya shafi rayuwata ce. Kuma inda wani abu ma da kake gani ko kake tunani, to abin yana da asali wanda kusan in ce mun daɗe haka tare ni da ita muna samun wannan matsaloli.
Kana yawaita zirga-zirga daga gidanka zuwa wasu wurare daban-daban, wanda hakan yana nuna cewar akwai wani abu da yake ɓoye.
Yallaɓai, ni fa ina da sana'a da ƙarƙiya wadda kusan duk duniya an san ni tare da mai gidana, har na zo a ɓangaren yanayin buɗe ofis ɗina akan kasuwanci na. Ai dole in yi zirga-zirga yallaɓai, wannan shine dalilin zirga-zirga ta, amma ba wani abu ba ne na daban.
Khadija, wai na ce ba, me yasa tun farko da ake gayyatar ku ake tuhumar ku, shi ba a tuhume shi ba sai yanzu suka gayyace shi?
Hajiya, kaɗan daga cikin aikin 'yan sanda kenan.
To wai, zaman naku ya ɗan canza kuwa?
Hajiya, ina, har yanzu bai canza ba. Hankalinsa na ga kan aikinsa da kuma wannan tuhuman da ake masa.
To, bari mu gani in abin ya lafa mu ga yadda zaman naku zai ƙare. Ko?
Haka ne, Hajiya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya.
Ya Ramatu?
A'a, ina wuni?
Sannu da zuwa, ya gajiya?
Ba gajiya.
Yayan gidan naku?
Lafiya lau suke.
Sannu.
Yawa sannu.
Ramatu, abin da nake so da ke, ki ci gaba da ba ƙawarki shawarwari na gari.
Na'am Hajiya. Insha Allah Hajiya, zan ɗora akan wanda nake yi.
Na gode, Allah ya albarka.
Amin.
To ni zan koma.
To shi kenan Hajiya, a gaida.
To ki gaida 'yan gidan ko?
Gida su Allah ya tsare.
Yawwa. Amin amin.
Ƙawata, na ji daɗin zuwanki. In ba don kin zo ba, Hajiya ba za ta tafi yanzu ba.
A'a ba, me yasa kika ƙosa da tafiyan ta da wuri haka?
Saboda idan na zauna da ita muna hira, za ta tuntuɓe ni akan maganar Sunusi.
Dama duk abin nan bata sani ba?
Ta sani, amma bata san akan maganar kuɗi ba ne. Da ta san akan maganar kuɗi ne, da za ta tambaye ni ina kuɗin suka ɓata.
Lallai kam.
Ban san tuhumar da ake wa Sunusi. Ko za ta gangaro akan maganar kuɗin da aka kai domin karɓo Bara'atu.
Ko da sun faɗi wannan, ba komai. Ina magana Asiya kwa da ta bullo, kin san wani abu akai?
Ban san komai ba. Domin Nura shi ake tuhumarsa da shi, ya gudu ya bar garin.
Kai. Maganar binciken nan ta ci kurkuɗe. Na kasa gane yadda za a warware wannan lamarin.
Ki ban shawara akan lamarin.
Haba da Allah. Wai shi ɗin? Ai ni na san sai hakan ta faru. Wallahi ko ya labari ya ake ciki. Wai kai ba damuwa. To bari zan kira ka, zan kira ka. Wai ka san me ke faruwa? Wai ka san shegen yaron nan Nura ya gudu? Wallahi Nura ya cika rigarsa da iska. Yi wai yayi Abuja.
To mu karabansa ba Bashir da Zagai.
Ba na tunanin wa'annan sun san abin da yake faruwa, saboda wannan Nura da kake ganin shi, Nura da kake ganin shi ba ƙaramin hatsabibi ba ne, mugun ƙwaƙwalwa ke gare, saboda duk takon da zai yi ya lissafa, duk abin da zai a lissafa yake, yana da ilimi sosai. Ba na tunanin sun sani.
To ka kalla bal ɗin ta jiya?
Wannan abin bawa shi yoshi, wai wannan coach ɗin da yake shi mugun mugun bagidaje ne, wai zai tashi wai ya ɗauki wai wannan squad ɗin ya haɗa, wai kwakwatawa zai ɗauka ya sa wai lamba 9, da ma Jalo ya ɗauka ya maida shi lamba 11 ɗin shine zai iya buga.
Ƙwarai, na san Nura. Yana zuwa wurin Asiya.
Bayan Nura, kin san wani abokinsa mai suna Bukar?
Gaskiya ban san shi ba. Daga dai Nura sai Bara'atu, su kaɗai take mu'amala da su. An sami labarin Bara'atu ne?
A'a, amma dai ana nan ana bincike.
Allah ya taƙaita wahala.
Amin.
Ya ce ofisa, shi ma binciken da ake akan kisan Asiya har yanzu ba a samu wani bayani ba.
Hajiya, ai abin da baki sani ba ne ba. Wato shi Nura da ake ta nema har nake tambaye kishi, wato ya gudu. Ba mamaki yana da masaniya akan wannan abu.
To, ba zan ce komai ba, tunda dai shi ɗan adam baya da tabbas. Da yake ni binciken bai dame ni ba, domin dai ko da ma an gano waɗanda suka kisan, tunda dai ita dai ai ba dawowa za ta yi ba, ta riga ta mutu.
Gaskiya ne Hajiya, ba za ta dawo ba. Abin da ya sa muka tsananta wannan binciken ba don komai muke yin sa ba domin ya zamo izina ga na baya. Amma Hajiya, ina fatan za a iya samun hotunan Asiya wanda ta ɗauka ko da a makaranta ne, kina da su a nan kusa?
Gaskiya bata cika ɗaukar hotuna ba, sai dai cikin wayarta. Kuma wayar an neme ta, 'yan sanda sun neme ta, ba a samu ba.
Allah ya ji ƙanta.
Amin.
Hajiya, ni zan koma. Sai dai kin san yanayin aikin namu sai haƙuri. Idan hali ya yi, insha Allahu inda buƙatar in dawo zan sake dawowa. Insha Allah. Na barki lafiya.
Allah ya kiyaye. Na gaida gida. Na gode.
Hello? Officer? Wallahi gawa muka gani a nan cikin fili. Yawa ta nan bayan gari. Eh, na mace ne, na mace ne, da Allah ku sauri. Yawa, na gode.
Je mota ka ɗauko waya ka kirawo a zo a ɗauki hotunan nan.
Okay. Hello. Da Allah press ne? Da Allah police ne, da Allah daga nan cikin gari. Yawwa. Da Allah mai hoto muke so. Ya zo da Allah, akwai wani gawa da muka tsanta nan sabon fuloti.
Eh, nan sabon fuloti ba, in ka fito kamar za ka fita. Kamar za ka bar gari, yes. Eh, muna ta wurin. In ka biyo ma za ka ga, ka duba arewaci haka kaɗan da titi, za ga motar mu tana nan. Yawwa. It's alright. To na gode. Da Allah ya zo da sauri.
Hajiya, muna jin ki.
Ta addu'a Allah ya bayyana mana ita. Sai ga shi Allah ya anshi addu'a mu ya bayyana mana ita a mace.
Rahoto, ban samu cikakken labarin ta ba.
Da muka tunkari jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jiha, ya bayyana cewa rundunar 'yan sanda ta ci gaba da bincike don gano yadda aka sami wannan gawa tare da samun haƙiƙanin dalilin mutuwar Bara'atu.
Tun bayan da aka nemi Bara'atu aka rasa, jami'an 'yan sanda suke ta bin diddigin batan wannan budurwa 'yar shekara 25. Kwatsam aka tsinci gawarta a filin wani mutum mai suna Alhaji Junaidu, wani ɗan kasuwa da ke wannan jihar, wanda sai da ya amsa tambayoyin 'yan sanda bisa sanar da su da ya yi cewar ya ga gawa a filinsa a yayin da suke rangadi. Za mu leƙa ɓangaren wasanni.
Hawa. Alhamdulillah. Hawa. To kaga yanzu mai gida, alhamdulillah. Ashe ma duk wannan abin da ake, ashe ta mutu. Allah ya ji kanta. Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Yanzu kaga shikenan. Wayannan mutane su daina mana sintiri, su sakar mana mara mai fitsari, su ƙyale mu sha ruwa. Yawwa. Kada ƙara zuwa mana gida wani binciken wata Balaraba Bara'atu.
Amin.
Kaga kai ma yanzu mai gida ka je kai bacci har da min shari. Amma yau wannan ya zo, gobe wannan ya zo. Bara'atu, Bara'atu, Bara'atu. Ashe ma Allah ya yi ta kwanan ta kare, tana can a yashi a wani guri. Allah ya ji kanta ya gafarta mata. In ga wani ɗan sanda sake zuwa nan gurin, ce zai nemi Bara'atu. Ya gaida zan yi da shi.
Sanusi, ya kamata fa mu jajanta wa junanmu akan wannan halin da muka shiga.
Khadija kenan. Wani jaje za mu yi wa junanmu? Bayan tun lokacin da ake tsakiyar neman ta ma ba a same ta ba. Ba mu jajanta wa junanmu ba. Sai lokacin da aka samu labarin cewa mata mutu.
Ai kaga ya kamata mu yi duk abin da ya kamata mu saboda mu kauce wa zargin mutane.
To, ina ganin nan ai babu wani zargi, kuma babu wani abin da ya kamata a ce mun yi a kai. Sai dai ban sani ba ko daga ɓangaren ki, ko kina da wani abin da za ki iya ce.
Wannan magana mu samu mu fidda kanmu a ciki saboda zargi da mutane suke mana.
Wani zargi kuma? Ai ina ganin babu wani zancen zargi a ciki saboda gawar yarinyar nan fa ba a gidan nan aka same ta. Bare a ce akwai wata shaida ko wani abin da za a yi zargi a kan.
Sunusi, me yasa kake haka? Ni fa ina ganin ka kaman baka son a tsaya a yi wannan magana. Wannan fa magana tana da muhimmanci a tsakaninmu.
To idan tana da muhimmanci, kina nufin kina wani zargi kenan ke kanki?
Bana wani zargi.
Ina ganin kar ki kawo komai a cikin zuciyarki a cikin wannan magana saboda abin da kusa in ce duk da yake ta faruwa, ni dai babu wani abin da na sani a kai bare kuma ke kanki ya kamata ki sa ki fahimci kalaman da nake faɗa. Idan kuma kina da wani tunani ko wani abin da ke so a yi, shikenan sai ki faɗa.
Ya ƙarin haƙuri.
A haƙuri sai ma'aiki.
Allah ya ji ƙanta. Na ganin gano waɗanda suka yi wannan abun ba abu ne mai wahala ba.
Ofisa, me yasa ka faɗa haka?
Saboda wanda aka kama ake zargin kisan Asiya a hannunsu ɗaya ya gudu. Kuma wannan ya nuna cewar ba mamaki yana da masaniya akan mutuwar Bara'atu.
Wai ba dai kana nufin Nura ba?
Shi.
A sai dai shi yana da wasu yara wanda ake kiransu akwai Bukar da The Guy. Wanda kuma ni da kaina na je har wajen abokan karatunsu. Na tambaye su cewar sun san shi, suka ce ba su san shi ba.
Ko ma wane ne dai zai fito. Bello ku ya zo ya yi muku gaisuwa?
Bai zo ba. Sai dai na dai samu labarin ya buga wa ita mama waya ya mata ta'aziyya. To amma babban ma abin da yake bani takeici, shi Bellan gashi baya nan, ga Nura baya nan, kuma ga gawar Bara'atu an tsinta. Bayan duk ba sa.
Jami'an tsaron nan ba sun fara fahimtar inda za su ba muhimmanci domin gudanar da bincike.
To babu wata alamar da za ta nuna inda za su bi?
Ni yanzu da na ga baƙuwar nan ba an kira ni sai na ji gabana ya faɗi. Inda ma ni Allah ya taimake ni kawai dan bana gari aka tsinci gawar.
Bayan damuwar da take tare da mu, da na je gaisuwa gidan su Bara'atu, na ga wasu mata suna kallo na da ido, wasu kuma suna nuna ni da baki.
Kin ga ni yanzu shawarar da zan baki shine ki saki jikinki, ki daina ɗare-ɗare a cikin mutane. Kin ga yanzu shi guduwar da Nura yi ya zama zargi akan rasuwar Asiya. Ni inda Allah ya taimake ni bana gari aka tsinci gawar nan, shi ya sanya ba za ni shiga cikin bincike ba.
Haka ne. Wannan abun da me yake kama? Kuma mene? Za mu ji ta. Sanusi, wai da ka je gidan rasuwan nan ka shiga ka gaida mama kuwa? Idan bai masa haka ba, ba zan samu biyan buƙatan abin da nake so tattare da shi ba.
Kuɗin Alhaji Sabi, Hajiya, ban bashi duka ba.
A sayar da gidanki na gado ki gina shi ya rushe ki.
To kaga kenan ya zama dole tilas sai an kamo Nura.
Sai mutuniyarka ta bugo min waya, wai ta bugo ni ta gaishe ni, ta yi min fata alheri, ta ji lafiyata.
Wato abin mamaki. Akwai yaran nan Nura. Shi yanda aka yi ma ya gudu shi yake bani mamaki. Saboda ai gudun da yayi ba gudu yayi akan magana kes ɗin yarinyar nan Bara'atu ba. Akan kes ɗin Asiya fa ya gudu.
Ranke da Nura hatsabibi mutum.
Da wace lamba kuke waya da shi?
Sunusi, baka san shirin da nake a kanka ba. Da ka sani, da ba za ka faɗa min haka ba.
Ina wajen girman Allah, Allah ya baka gidan aljanna.
Ya za a sake su? Shi kansa Alhaji Labaran ɗin an sake koma an kamo shi.
Ga bisa ga alama bincike ya zo ƙarshe, yanzu da an kama Nura shi kenan.
Kai fa masoraci ne. Wallahi wani lokacin baka iya soyayya ba.
To, shikenan, zan yi shahada na zo.
Shikenan, sai ka zo.
Khadija, kina nan kina cin amanar tawa ko?
Ban ci amanar ka ba.